Masu kallon, barkamu da daga hutun daga lokaci. Har ila dai kuna da wasu Kaftan TV a cikin shi na shirin jaridu na wannan rana Alhamis. Kun ga inda muka kawo muku shirin wannan rana Alhamis, sannan daga bisani muka ji lokaci, yanzu kuma shigo da bakon. Wannan bakon nan bako ba ne illa bakon da kuka saba gani lokaci bayan lokaci, dan gwagwarmaya, dan fitaccen dan jarida, sannan kuma mawallafi wanda ba kasan da bai aiki ba, za mu ce a Najeriya ne ko Afirka ko kuma duniya duka baki ɗaya, wanda in muka nuna fuskan shi kun riga wato kun san wannan fuskar. Ina ganin har abila ma wannan fuskar wato ta yi aiki, illa wato Comrade Hassan Ibrahim Dan Gida Bakano. Barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci.
Masu kallo sun ce kwana biyu, wai ina ka je ne?
Wallahi abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ne sai in ga kamar idan na zo ma rai a ɓace zan dinga magana.
Ko?
Wannan dalilin ne sa ka kai ta kira na ma ina ta ce ma zan zo, zan zo, ban zo ba.
Eh, Allah sarki. To in muka shiga kayan da na yi na wannan shi na sharhin jaridu, a jiya an kalli yadda nan cikin ƙwarar babban birnin tarayya Abuja wato cika makil da 'yan Najeriya. Hasali ma akwai fuskokin da aka rabu da ganin su, amma an ga jagorori na jam'iyyar adawa ta ADC irin su Kwankwaso, irin su Peter Obi, irin su Amaechi, irin su Tambuwal a wato da sauransu. Aga suna ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci ita wato wannan zanga-zanga. A ga lokacin da suke mika korafinsu ga ita wato hukumar zaɓe, daga bisani kuma sai aka ga sakataren jam'iyyar wato Rauf Aregbesola ya ɗaga wata takarda wanda ke nuna alamun cewar hukumar zaɓe ta amshi wato wannan ƙorafe-ƙorafe. An kalli yadda gurin wato ya tashi da sowa yayin da magoya baya suke kallon cewar lallai ƙorafinsu wato ya riga ya amsu, illa sai dai ta hukumar zaɓen za ta yi tsaya ta yi nazari ta ga wannan bukatocin nasu suka gabatar guda bakwai, wanne ne za ta iya amsa, wanne ne kuma za ta iya amsa ba. Amma kana kallon buƙatar ta jan hankalin 'yan Najeriya cewar a cire shugaban hukumar zaɓe, kana kallon hukumar zaɓen ta nazari za ta iya tuge shi ko shugaban za ta cire shi?
To Yusuf Lukora, ina son ka gane wani abu guda ɗaya. Shi dama shugaban hukumar zaɓe, akwai wato Shari'a Council of Islamic da suka yi ta kira akan cewa a cire shi tun a watannin baya, duba da wasu wallafe-wallafe da ya yi akan cewa ana kashe wato musulmai a Najeriya, wanda ya rubuta wa ƙasa Amerika. Ina ga tun a wannan lokacin ya kamata a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in dai har da gaske yana yin mulkin Najeriya ne saboda 'yan Najeriya, ya dubi wannan koken. Saboda duk wani lokaci da aka ce an naɗa shugaba irin wannan wanda yake ta hukuma wacce take zaman kanta ya ɗauki wani ɓangare, ba bai halatta ka ci gaba da zama da shi a matsayin shugaba ba, domin kai ka tabbatar da cewa ba zai adalci ba. Amma a wannan lokacin Bola Ahmed Tinubu ya kunnen uwar shegu duk da kiraye-kiraye da 'yan opposition party suke akan a cire wannan mutumin. Sannan idan ka duba a gefe guda kuma, abin da su Peter Obi suka yi da Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da Amaechi, ai wannan ba sabon abu ba ne ba. Ina ga tun da aka fara yin shugabannin ƙasashen Najeriya, ƙasar Najeriya ba taɓa yin shugaban da ya jagoranci protest ba, zanga-zangar lumana irin Bola Ahmed Tinubu. Shi ya wani abu yake bani mamaki da na gan APC suna cewa wai an daɗe ana kashe mutane a Najeriya, amma waɗannan mutanen wai ba su fito suka yi zanga-zanga ba wai sai jiya. Sai na ce ashe 'yan jam'iyyar APC sun yarda da cewa lalle lalle a Najeriya babu tsaro, ana kashe mutane, kuma a haka ake ba su kuɗi suna zuwa suna ƙara talla wannan jam'iyyar. Wannan ya rage mutane waɗanda suke 'yan Najeriya ku gane cewa fa su kansu 'yan jam'iyyar APC ne sun tabbatar da cewa ana kidnapping din, sun tabbatar da cewa akwai Boko Haram, sun tabbatar da cewa lalle lalle idan ka tafi hanya za a iya kidnapping ɗinka. Tun daga shi sun fito suna wallafawa cewa wai tun tsawon lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wai me yasa waɗannan mutanen ba su haɗa a waje ɗaya suka fito suka yi protest ba sai jiya? Sun san kuma ana kashe mutane. Kuma fa 'yan jam'iyyar APC ne suke faɗa wannan maganar. Na ga mutane da yawa sun wallafa, sai abin yake bani mamaki. Su data boys ɗin nan wai sun yadda a ci gaba da kashe mutane, ana ba su kuɗin data da kuɗin kati suna saka a wayar su. So ni abin da nake duba shine a gefe guda, in dai har Bola Ahmed Tinubu ya yarda da cewa yana so a ingantaccen zaɓe, sahihin zaɓe, wannan bawan Allah ya ɗauki side. Saboda ba dan komai ba, ban taɓa ganin shugaban INEC ba tun da Maurice Iwu ya gama shugaban INEC, ban taɓa ganin shugaban INEC wanda ya zama cikakken halattaccen ɗan jam'iyyar APC ba irin Amupitan. Babu yadda za a yi kotu ta ce ku je ku tsaya a status quo, kawai ka zo ka fassara a matsayinka na SAN wanda kake da kwarewa na lambar lauyoyi, ka zo wai kawai ka ɗauki side, wai ka fassara wannan abun wai da sunan cewa wai ka cire sunan David Mark, bayan Nafi'un nan mun gani karara ya rubuta resignation letter a Lukoro, ya rubuta resignation letter, ya ma yi attending ɗin wasu tarurruka da ake na jam'iyyar ADC ɗin nan. Amma kawai saboda wani gilli, saboda wata nufaka a cikin zuciyar wannan shugaban INEC ɗin, ka zo kawai ka cire sunan David Mark, kuma sannan ka zo ka bawa wannan dama ya ci gaba da leading din party ɗin nan. Ni ban taba ganin da ake irin wannan abin sai Najeriya.
Ba ganin cewar kamar kotu ne da ta yi wani hukunci, shi kuma ya biyayya ga ita umarnin kotu?
Ai kotu
sannan kuma shi a wato shi Bala, shi wato shi wannan Shugaban wato jam'iyyar ADC, wato Nafi'u Bala, ana kallon cewar kamar su sabbin shigo, kamar su sun jima a cikin ita wannan jam'iyya, waɗannan shigowa suka yi. Sannan kuma ana kallon cewar a bayanan shi ce ya jima yana ma wato waɗannan sabbin da suka shigo jam'iyyar cewar ga wasu matsaloli ya kamata ya tsaya kalle shi, amma sai ana mai kallon kamar ko shi ba kowa ba, ko shi ba ɗan kowa ba. Kallon wannan kamar sakaci ne ga su jagoran jam'iyyar a daidai wani lokaci.
Babu yadda za a yi mutane da kakan gina gida kai shekara 50 kana cikin sa, rana ɗaya wani ya zo ya mallake shi, kai ka fita daga cikin gida. Wayanda suka kafa jam'iyyar PDP yau suna ina? Wayanda suka kafa jam'iyyar APC ɗin jigoginta suna ina yanzu? Wayanda suka kafa ita kanta jam'iyyar ADC ɗin tun a usulin farko suna ina su yanzu? Mun san cewa kafin a zuwa haɗe a jam'iyyar APC akwai wasu jam'iyyu da suka haɗe, CPC da NNPP da sauransu da suka zo suka haɗe suka samar da APC. Idan ka je ka tambaya yanzu waɗanda suka zo suka kafa jam'iyyar APC suna ina? Su Kwankwaso ne, yanzu baya cikin ta. Malam Ibrahim Shekarau ne, shi ma sai kwanan nan ya dawo, da wasu daga da irin su General Muhammadu Buhari, yau yana ƙasa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Babu yadda za a yi Nafi'u ko da shi aka kafa jam'iyyar ADC, in dai har zamani ya zo da an ce kai ba shugaba ba ne ba, sannan kuma bayan ka sauka ka tabbatar da cewa ka rubuta ka sauka ɗin nan, kuma daga baya ka dawo ka ce kai baka yadda ka sauka ba saboda ana zargin cewa an ɗauki kuɗaɗe an bar shi. Kuma zan iya yadda da wannan zargin saboda in dai har ɗan kishin ƙasa ne Nafi'u, a yadda ya tabbatar da cewa a Najeriya yanzu babu wani abu da ke tafiya daidai, wallahi in dai ba kuɗi aka bashi ba, babu yadda za a iya zo ya dinga irin waɗannan abubuwan kamar yadda ake zargi. Ka duba wai kamar mutum inda kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira Nafi'u har gidansa ya ce masa, "Ni ina kiran ka ne a matsayin na uba da ɗa, ka zo in baka shawara." Wai yaron nan ya fito a social media ko a gidajen jaridu wai yana gaya mutane cewa shi ba a isa a kira shi ya zo ba. In banda zamani ma da ana so a ceto ƙasar daga cikin halin da take ciki, ai ka san Kwankwaso ba zai dawo ya kira Nafi'u ba. Amma abin ɓacin rai shine daga jin kalamansa
kai ka san waɗannan jigajigai, ba ganin waɗannan jigajigai na jam'iyyar ADC a mafi yawancin su kamar daga APC suka fito, wasu da sun samu mukami ko kuma wanda ke so, kana ganin za su tsallako wannan jam'iyya?
Ni na tabbatar da cewa babu irin tayin da ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar ADC ba, wanda kuma na tabbata inda har ya so ya shige ta, kaga dai na farko waɗannan mutanen guda hudun nan da suke wannan abin, duk cikin su ba mai buƙatar gida ko mota, duk cikin su babu wanda bai girma duk wani abu da Allah yake ba wa ɗan adam a rayuwa ba. Shi yasa wani lokaci idan na ga mutane suna kushewa, suna cewa wai wayannan mutanen suna zanga-zanga wai dan su nema kansu mafita, sai abin ya dinga bani mamaki. Ai Malam Yusuf, ko irin ka irina ne ya kamata mu yi zanga-zanga, mu da muke neman mafita a rayuwa. Amma irin waɗannan mutanen duk sun wuce abin da za su ci, sun wuce motar da za su hau, sun wuce rigar da za su saka. Suna neman sabuwar Najeriya ne kamar yadda suka yi ƙoƙari a baya aka kafa demokuraɗiyya ta tsaya da gindinta, wani kuma ya zo daga Lagos yana so ya tunkuɗe wannan demokuraɗiyyar. Domin kai daga ganin irin abubuwan da suke faruwa a yanzu a Najeriya, kai ka san kawai one party system ake so a kafa a Najeriya. One party government system Tinubu yake so ya yi, wanda kuma wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda yake kulle ƙofa da shi yana ba shi shawarar cewa Najeriya za ta zama mai jam'iyya ɗaya, wallahi yana yaudarar Bola Ahmad Tinubu, yana kuma ɓata masa lokaci ne. Domin tun kafin lokaci ya ƙure Bola Ahmad Tinubu, duk da yanzu lokaci ya ƙure mai saura shekara ɗaya, babu wani abu da ake nema a Najeriya wanda ɗan Najeriya zai samu ya samu sauƙi tun daga lokacin da Bola Ahmad Tinubu ya hau shugaban ƙasar Najeriya, wanda aka samu tun daga lokacin da ya zama. In ka je ka duba jaridar Premium Times ta 5 ga wata 1 ga watan 5 shekara ta 2025, an wallafa cewa an kashe mutane sama da 7,000 wanda masu garkuwa da mutane suka kashe, sannan an sace mutane sama da 12,500 tun daga lokacin da ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara 3. In ka duba, banda tarin basussuka da ake zuwa aje a ciwo a ƙasashen ƙetare, banda subsidy da aka zo aka cire aka sa mutane a cikin wahala, banda abinci da aka dan karyar da shi aka ƙara wa taki tsada, baka isa ka je gona kai noma ba sai kidnappers ya kidnapping ɗinka ko ya kashe ka. Baka isa ka baro garin ku ka tafi wani gari neman abinci ba sai an yi kidnapping ɗinka, an zo ana neman ransom. Bayan an kai ransom ɗin, mutanen nan su ce sai an kawo musu babura. Bayan an kawo musu babura, sai kidnapping ɗin wanda ya zo karɓar wancan ɗin, ko su harbe wancan ɗin, ko ya je da gawar ɗan uwansa. Kuma a irin wannan lokacin wai wani zai zo wai ya gama ya mana ya ce wai a zo a yi one party system government. Wannan abin da ba zai yi ba ne a Najeriya. Ina goya musu baya.
Kamar ba gani tsakanin jam'iyyar adawa da jam'iyya mai mulki kowa ba su an kowa yake ne ba? Wannan kamar yawanci zargi ne a wanda wato yan jam'iyyar wato adawa suke kallon cewar kamar ita wannan jam'iyya ta APC tana nema ta mai da tsarin wato mulkin jam'iyya guda ɗaya.
Ban gane tambayar ba.
Eh, ma'ana abin da ke magana kan cewa ba kallon cewa a duk lokacin da aka ce ga jam'iyyar take da mulki, wato take da shugaban kasa ko kuma gwamnoni, na maka taɗin kamar APC kenan, ba kallon wani zaɓe ya zo tsakanin jam'iyyar take da mulki da kuma wanda suke nema, kamar kwana neman sa'an kwani?
Ai ita cikar demokuraɗiyya shine duk lokacin da ka zo kana shugabanci ma baka ga wani ya nufo yana neman abin da kake nema ba, kawai ka tabbatar babu demokuraɗiyya. Wannan Abu ne bayyananne, mun san cewa a lokacin Goodluck Ebele Jonathan babu irin abubuwan da ba a yi ba domin a tabbatar da irin wannan tsarin. Amma su Bola Ahmed Tinubu nan su suka shiga suka fita domin su ga sun kawo system ɗin da za a ce kowa zai iya fitowa ya bayyana ra'ayinsa ko kuma ya nuna cewa zai iya tsayawa ta takara. To babu yadda za a yi yanzu kuma dan sun fito su ma a zo a dinga ganin cewa kamar ko ba su kyauta ba. Nan gaba su ma idan ADC ta kafa gwamnati, idan suka zo da irin wannan tsarin, mutane za su iya fitowa su ma yan gwagwarmaya, yan kishin ƙasa, domin su zo su taka musu burki. So ni ina ganin cewa wannan ba laifi ba ne ba kuma aibu ba ne ba idan dan ka fito kana ganin wani ya gaza. To wani abun da nake so in tambaya a nan shi, idan har Bola Ahmed Tinubu yana so a zo a yi wannan jam'iyya din guda ɗaya, wai a zo a nuna mana me aka yi wa arewacin Najeriya a shekara 3 nan. Ita waccan ƙungiya ta Renewed Hope Agenda ɗin nan da aka fa, menene manufofinta? A daidai lokacin da ake zuwa Lagos a je a kashe musu tiriliyan 17 a wasu ayyuka na raya ƙasa da komai da komai, a daidai lokacin da kuma za a zo a kalli yan arewa a gaya musu cewa sai an zo an yi musu jam'iyya guda ɗaya. Lagos ɗin da ya fito ɗin ma, inda ya zama gwamna a Lagos ɗin, a yanzu haka suna nan suna yin protest, suna cewa Tinubu must go. Sai ɗan Kano ko ɗan Kaduna ko ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto.
Yan adawa ne suka sa su?
Yan adawa? Ai wallahi Malam Yusuf Lokura, a halin da ake ciki a yanzu, jiya ba gani ba a wajen ADC ɗin nan, protest ɗin da ake na ADC, mata ne da goyo suka fito suna yin waɗannan abubuwan. Kai ka san cewa babu yadda za a in za ka iya brainwashing din kowa ka bashi kuɗi, mace mai goyo wacce take gidan mijinta wallahi ba za ta fito a zanga-zanga da ita ba. So ina so gane cewa wani juyin juya hali ne ya zo wanda dole mutane sai sun tsaya sun nutsu. Malamai suna faɗa, in ka duba malaman da suka zo suka yi tallan Muslim Muslim ticket, suna ina yanzu? Daga cikin su kaji wani ya zo ya ƙara fitowa ya yi magana? Sai ran nan ne ma muke dan samun zage-zage, an kira wasu matasan malamai a nan Abuja, ana so a ba su kuɗi domin su ƙara tallata wannan gwamnatin, wanda wa'ancan wanda suka yi a bayan yanzu ba su isa su zo su yi mana wannan abun ba. Babu yadda za ka zo ka hau kan mambari ka zo ka yi mana tallar gunkin Annabi Ibrahim. Ba zai yiwu ba.
To har ila muka koma jaridar Daily Trust, ga wani labari da ke magana kan cewar Falgore da Garo suna daga cikin waɗanda suke sunan suke kan gaba-gaba wanda ake kallon za a ɗauke su a matsayin wato mataimakan gonan jihar wato Kano. Kasancewar ka ka fito daga jihar Kano, yaya kake kallon wato wannan turka-turka a gwamnati mai ci a yanzu a Kano, tun bayan da wato mataimakin gwamna Kwamar Abdulsalam wato ya kai ga ya sauka daga kan wannan kujera tasa?
To Lukoro, in ka duba shi Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya haɗa wa wato gwamnan Kano kashi, wana ya haɗa mai koko da giya a wuri guda. Mun sani cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne ba. Yau inda a ce ƙwararren ɗan siyasa ne shi, ba zan ba shi sata amsa, sai ya tara 'yan majalisun Kano ga baki ɗayansu waɗanda suke na ainihin wato wanda suke tare da shi, ya tara da kwamishinoninsa da su Maganduje da su Barau ga baki ɗaya, ce su ba shi shawara wanda suke ganin cewa ya cancanta a ba wannan deputy gwamna ɗin. A cikin su ina da tabbacin cewa za su yi wa junansu adalci. Amma babu yadda za a yi a ce ka shigo jam'iyya da 'yan mutanenka da ka shigo da su, kuma da su za ka dinga yin shawara. Idan ka duba shi Murtala Sule Garo, akwai zarge-zarge da yawa a kansa, wanda har ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauke shi ta kai shi kotu akan wasu kuɗi da ake nema, wanda suka kai zambar kuɗi da ake zargin 24 biliyan naira, wanda case ɗin nan daga baya ne ma daga bisani aka ce kotu ta zo kamar ta ba shi kariya, aka ta ba shi court order ne ko an dakatar da wannan issue din. In dai za a yi tawassali da wannan case ɗin da yake gaban kotu, babu yadda za a yi Murtala Sule Garo ka ɗauki deputy gwamna ka bashi, ba wai dan bai cancanta ba, sai dai kawai waccan lam'ar da yake da ita. Haka zalika shi Speaker Falgore ba ya da irin waɗannan cases ɗin. Sai kuma mu duba mu ga tun da ya zama speaker a jihar Kano, a matsayin shi na speaker, rubber stamp ne shi ko kuma a'a ya tsaya da kafafuwansa, wani irin abubuwa idan ya kawo majalisar ci gaba? In har yana da wannan record din da wannan antecedent ɗin, zaka iya ɗauko shi ka bashi deputy governor. Idan kuma har yana da zero record, shi ma bai kamata ka ɗauko shi ba, sai ka je ka ɗauko wani wanda ka tabbatar da cewa tsarkakakke ne, baya da case a ko ina, ka ɗauko shi ka bashi. Bayan shi mun sani akwai wasu da yawa waɗanda suke nema. Akwai Salihu Sagir Takai, akwai kamar yadda ake faɗa, akwai Algon Chairperson Hajiya Sa'adatu, sannan kuma akwai Kabiru Alhassan Ram. Irin waɗannan mutane ya kamata ka je, har ma kwara ka ɗauki Kabiru Alhassan ɗin ma ka bashi, saboda ya taɓa yin speaker a jihar Kano. Wannan ƙwararren ɗan siyasa ne kuma gogagge ne, ba mamaki ya san yadda zai yi romance ya janyo mai mutane a jikinsa. Amma ni ina ganin cewa daga Falgore har Murtala Sule Garo, babu wani wanda ya cancanta ka ɗauko deputy gwamna ka bashi. Idan ka tsaya ka duba, in dai har abu za ka yi bisa gaskiya da amana, saboda Murtala yana da case a kotu, kuma gwamnatin Kano nan ita ce fa ta ɗauke shi ta kai shi ƙara wannan kotun. Kuma yanzu daga baya ki zo ki ce kin wanke shi, kin bashi deputy gwamna, anya ko mutane ba za su ce wannan gwamnatin da take cewa tana yaƙi da masu cin hanci da rashawa ba, ita ma bata fara yin wannan abin ba, duk da mun san akwai manyan manyan zarge-zarge akan ita kanta gwamnatin?
A to duba da cewar misali a game da shi wannan kujera na wato mataimakin gwamna, ba ganin cewar tunda kujera ce waɗanda ta fito daga Kano ta Arewa, ya kamata a ce gwamna ya kalli wancan yankin ne domin a Cike musu gurbin su?
Idan ka ce Kano ta Arewa, ba waɗannan mutanen ba ne kaɗai waɗanda suka cancanci a ba su wannan ainihin wato wannan kujera. Akwai mutane da dama, akwai waɗanda suna nan a gefe kuma mun san cewa sun cancanta da yawa, kuma suna tare da mutanensu, kuma ba su da kowane irin ainihin wato ko tabo ko kuma wani jan maki a jikinsu. Za ka yi da ko suka ba su. Kamar yadda ne maka bayani, Kano ta Arewa ce akwai ita ALGON chairperson ɗin nan, mun sani cewa ma sabuwar 'yan siyasa ce, ba da tana yin siyasa ba, kuma mutane da yawa sun ga irin abubuwan da take yi. Duk da dai Kano, tun da demokuraɗiyya ake, za ka iya ɗaukar kowa ka bashi deputy gwamna. Ba mun sani a tarihin Kano ba taɓa samun mace deputy gwamna ba. Ba wai ina tallata ta ba ne ko ba ni ma da alaka da ita ko ta kusa ko ta nesa, amma dai mu muna duba cewa wane ne ba ya da wani lam'a a tattare da shi, wane ne wanda idan ka bashi mutane kai musu adalci ba za kuma su zo su yi korafi ba. Bayan ita akwai ciyamomi da yawa na local government wanda mun sani mutane ne waɗanda ma yanzu suka fara yi, ba su da wani tabo a tattare da su. Amma mu dai har yanzu magana da muke yi shine babu yadda za a yi tsohon deputy gwamna wanda ya sauka da kansa, ka zo kana zarginsa da cewa ya ci kuɗaɗen local government, kuma haka iza masa wuta ma ya zo ya sauka da kanshi, yanzu kuma ka ɗauko wanda ka kai shi kotu da kanka, sannan ka ce kuma za ka ba shi deputy gwamna. So ni ina ganin wannan kamar ɗaurewa cin hanci da rashawa ne gindi a Najeriya.
A to, duba da cewa ila dai muna kanan ana kallon muka koma Kano ta Kudu, a shekaran jiya ne aka ji sanarwar cewar tsohon sanatan a jihar wato Kano ta Kudu, sannan kuma tsohon gwamna, wato Architect Kabir Gaya, shi ma ya fice daga ita wannan jam'iyya, wato ya koma jam'iyyar ADC. A wani fira da aka yi da shi a wato wata kafar gidan rediyo, ke magana kan cewar shi ya yanke hukunci ne, ya kuma yanke shawara ne zai tafiyan Kwankwaso, kuma Kwankwaso mutumin sa ne, suna kuma zaman lafiya. Har akwai gurin ma da ya taɓa maganin abin da ya shafi wato Gawuna, ya ce suna da kyakkyawan wato fahimta. Kana kallon komawarsa jam'iyyar ADC ɗin nan alamu ce cewar za a ƙara ma wato tafiyar Kwankwasiya ƙarfi? Kuma kamar yadda zaɓen da ya gabata shekarar 2023, wato Kawu Sumaila ya zama sanata ne ta ita wato wannan Kwankwasiya, yanzu kuma wanda ya kora yanzu shi kuma gashi ya koma Kwankwasiya. Kana kallon akwai wani haske a wannan koma jam'iyyar ADC din?
Ita kasa haƙula, abin da nake faɗa shine duk wanda ya shigo jam'iyyar ADC ko NNPP Kwankwasiya zai zo da mutanen Kwankwasa ne suna nan. Shi wato dan siyasa ne wanda Allah ya masa wata fikira, ya masa nasibi, ya masa wata baiwa ta cewa in dai har ya janyo hannunka ya cicciɓa ka ka tafi, ko da kana da wani baƙin jini a wajen mutane ba sa son ka, sai ka samu wannan ɗaukakar. Ina so ka duba irin abubuwan da suka faru da Gawuna, babu irin karan tsanar da ba a samu a jihar Kano ba, amma irin mutanen da Gawuna ya tara bayan ya shigo jam'iyyar ADC Kwankwasiya, kai ka tabbatar da cewa gaban wayannan mutanen na Rabi'u Musa Kwankwaso ne. So ni ina kallon cewa ko shi Kawu Sumaila da ya zama sanata a shekara ta 2023, guguwa ya biyo. In banda guguwa da ya biyo, ai ya tsaya a shekara ta 2019 a primary election masu kayar da shi. So ni ina kallon cewa Kabiru Gaya shigo wasa jam'iyyar ADC yanzu zai ƙara ainihin wato ya zo ya samu mutanen Kwankwaso, shi ma dan taho da mutanensa da ya zo da su, tafiyar za ta ƙara kwari sosai. Kuma ina kallon cewa matsawar cewa in dai har dama ta ba da an tsaye da shi ɗin, za su iya samun gagarumar nasara a matsayinsa na tsohon ɗan siyasa wanda ya gwamna, sannan kuma yana wannan majalisa, ina ga tun shekara ta 2007 yake majalisa, bai fita daga wannan majalisar dattawa ba ina ga sai shekara ta 2019. Ba zai yiwu a ce kayi sanata tsawon shekara 10 sha wani abu ba kana majalisa ba kai mutanen ka koda wani abu ba. Ba mamaki akwai alkhairansa da suke lallabe wanda mutane za su iya duba wannan alkhairan da ya yi, kila su sake dawowa da shi. Sannan kuma ina so ka gane wani abu guda ɗaya: jami'ar APC ta yi baƙin jinin da duk iya yadda ka kai da farin jininka da irin aikin da kai wa 'yan mazaɓa, sai kai da gaske za ka ci zaɓe, saboda ba don komai ba an ce wai wake ɗaya shi yake ɓata gari. Wannan tambarin na sunan APC shine zai kashe wannan tafiyar. Matsawar duk yadda ka kai da kyautatawa mutane, to guguwa za ta iya tahowa ta tafi da kai.
Kana nufin wannan tsintsiyar na APC share 'ya'yanta take?
Kwarai kuwa, ai jam'iyya ce wacce take share 'ya'yanta da ma 'yan adawa ga baki ɗaya. Saboda ni har yanzu ina kalubalanta Tinubu, me yasa kana da gwamnoni 31 amma kake tsoro ba za ka yadda a zo a yi zaɓe ba? Da zaɓen shekara ta 2027 Lukoro ba zai murɗi ba, ba zaɓe ba ne irin wanda aka saba yi. Wannan faɗa ne tsakanin talakawa da masu mulki. Ka san kuma duk lokacin da talaka ya yi fushi ya fusata, to shi yake samun nasara a kowane irin abu.
Don ba kallon shi talakan ya taɓa irin wannan shekara ta 2014 wanda ya kawo tsohuwar gwamnatin a marigayi Malam Muhammadu Buhari, amma kuma karke gwamnatin haka ta tafi, talaka bai fahimci wani abu ba.
Muna roƙon Allah kuma muna sa rai Allah ya sa kada abin da Buhari ya yi wa 'yan Najeriya, waɗannan mutanen sun samu nasara su yi wa mutane. A iya wahalar da aka sha yanzu a shekara 11 a Najeriya, In har aka sake samun wata gwamnati da ta zo ta ƙara maimaita abin da aka yi a baya, to yana mai tabbatar maka da cewa yanzu ba kowa ba ne zai iya zama a Najeriya kamar yadda yake faruwa a yanzu.
To misali, ba fata ake ban hakan ya faru, me mafita ga 'yan Najeriya?
Ba mu fatan hakan ya faru insha Allah. Ba mu fatan hakan ya faru insha Allah.
Tare Dai a game da turka-turkan zaɓen shekarar 2023, ana kallon cewar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, har yanzu wato yana cikin tsaka mai wuya, tare da shi da wato magoya bayansa, wanda ana ji da yanzu har yanzu ya yi shiru, bai fito ya ayyana kansa a matsayin ya koma jam'iyyar ADC ko kuma wato jam'iyyar APC ba. Duk da ana kallon lokacin da ya ba da wani sanarwa cewar kamar zai koma ADC, wanda har ya furta cewar can ne ake son su, can kuma ɓangaren APC ba son su, ya ga jigajigan jam'iyyar APC wato na ƙasa sun dira a fadar gwamnatin jihar wato Bauchi. Tun daga bayan sai aka ji dai kullum ana taro, ana taro, amma har yanzu dai ba wani sanarwa a wato ya fito. Kuma kwatsam jiya ko shekaran jiya sai ga jagoran jam'iyyar wato APC a jihar Bauchi sun fito sun ce lalle ilalla ba sa buƙatar sa da ya shigo ita wannan jam'iyya, saboda a baya ya taɓa cin mutuncin a shugaban Bola Ahmad Tinubu. Kasancewanka mai sharhi kan al'amuran na kullum, yaya kake kallon wannan wato turka-turka? Kana ganin shigowan shi Kauran Bauchi jam'iyyar APC zai taimaki jam'iyyar APC a jihar Bauchi da kuma Najeriya?
To, shi dan siyasa ko ya yake, ba za ka ce baya da mutane ba, musamman ma kamar shi Bala Ƙaura da ya taɓa yin sanata ya kuma yi gwamna har shekara 8. Idan yanzu ya shigo jam'iyyar APC zai ƙara mata ƙarfi, amma dai mu abin da muke kalla shine alƙalma kamar yadda suka nuna, guguwa za a yi kamar yadda aka yi guguwa a 2020.
Kana nufin guguwar zai tafi da
Kwarai kuwa, ai shi kanshi ya san me yake yi. Ai Ƙaura ɗan siyasa ne, ya san da cewa lalle lalle idan ya da jam'iyyar APC, kamar yadda na gaya maka Lokoro, shekara ta 2027 ba fa irin sauran kakar zaɓe wacce wadda aka saba yi a Najeriya. Wannan faɗa ake yi tsakanin talaka da wanda yake da mulki. Ni kuma ina da tabbacin cewa waɗannan mutane miliyan 150 na Najeriya ba za su zuba ido a ƙara zaluntarsu ba. Daga kowace jiha na tabbatar da cewa mutane sun shirya kawo wannan sauyin. Ni abin ma ya bani kunya matuƙar gaske. Babu yadda za ka Ƙaura da kake kullum kake faɗa cewa baka tsoron kowa, duk abin da ka sa gaba a siyasa za ka yi ba wanda kake tsoro, ka tsaya kana tunanin komawa jam'iyyar da ka gama zaginta, ka gama kiransa da barayi, ka gama kiransa da duk wasu irin sunaye da ya kamata ka kira su. Sannan kuma yanzu kawai dan kana dan wasu abubuwa da kake tunanin kan in ka sauka a zo a tuhume ka da kai da wasu sauran families ɗinka, ka zo kuma kai tunanin cewa za ka koma cikin wannan jam'iyyar.
To ma ba ka yawanci 'yan siyasa haka suke.
Wallahi idan na kai matsayin kamar gwamna, ba abin da zai tare min gaba. Duk wani abu da na tabbatar da cewa shi zai ka al'umma ta ci gaba, wallahi shi zan je na yi. Ko da daga baya idan na zo na yi wannan abun zan samu problem, wallahi sai na je na yi wannan abun. Mutane su yi haƙuri, za su ga ina ba da misali da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina ba da misali ne da shi saboda ya zama typical example. Rabi'u Musa Kwankwason nan, idan har ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda zai kawo mutanen al'ummar jihar Kano ci gaba da mutanensa gabaki ɗaya, wallahi zai yi shi ko da zai samu matsala. Babu irin kiran da jam'iyyar APC ba ta yi masa ba akan ya zo ya haɗe da su. Yana kallon cewa in ya koma APC da me zai tallata ta? Babu wani abu da zai tallata ta da shi.
Amma ba kallon Ɗauke mai Abba da suka yi kila shine zai sa bara yanke hukunci kada shiga jam'iyyar.
To aka fara kira, ai Tinubu ya sai waya babu bata ne a jihar Kano. Ai Tinubu duk duniya yanzu ya fi son Kwankwaso fiye da kowa 'yan siyasa, saboda ya san Kwankwaso ne zai iya bashi abin da yake so. Kuma ka san Tinubu akan bukatarsa ko kai waye zai iya siyan ka da kuɗi ma. Muna da labarin cewa gwamnonin da suke koma ba haka kawai suke koma jam'iyyar APC nan ba, dole akwai wani abu da ake ba su. Zarge-zarge sun fito da yawa.
Ana ba su farin envelope.
Ana dan ba su farin envelope ko brown envelope ne ma. Ana da zarge-zarge yan majalisun tarayya nan da suke koma. Kai ka san babu yadda za a yi abun nan ka ce kalau yake tafiya. So ni ina kallon kamar Kauran Bauchi din ni ne shi ma tun kafin lokacin ƙure da wata jam'iyyar zan ɗauko ni ma in kafa ta a jihar Bauchi, in tsaye da ɗan takarar gwamna na, in tsaye da ɗan takarar sanata na.
To kasancewar Jigajigan jam'iyyar PDP, ina makomar su a ita wannan jam'iyyar ta PDP?
In ka duba jiya, wasu daga cikinsu sun je wato ainihin sun yi tattauna ta musamman da 'yan jam'iyyar ADC din, wanda ake tunanin cewa kamar za su haɗe ne ma a tafi tare.
Ta yi maja.
So ni ina ganin cewa kamar yadda jam'iyyar ADC din ta kai mai ziyara a jihar Bauchi kuma yi mata alƙawarin cewa yana ganin in ma zai canza jam'iyyar ADC zai shiga, mu muna ba shi shawara kawai ya shiga a zo a ceto al'umma din. Duk da mun san cewa akwai mutane da yawa waɗanda suke da ainihin wato laifuffuka da dama, waɗanda suke tsoron koma jam'iyyar ADC saboda kai idan sun koma a masu irin abin da aka yi Malam Nasiru El-Rufai. Muna so mu gaya musu cewa duk abin da zaka yi, in dai ka yarda zaka yi ne dan mutanenka, to ko mutuwa kai a wannan abin ka yi jihadi. Ka tafi ka je ka yi wannan abin kanka tsaye. Duk da mun san El-Rufai yau da yana minista duk ba za a yi waɗannan abubuwan da shi ba, yana can da shi ake gana talaka azaba. Inda a ce Nasiru El-Rufai bukatarsa ta biya a siyasa, wallahi ba za a yi majan nan da shi ba.
Kana ganin da abin da yake rashin samun kujera?
Wallahi rashin samun kujera ne. A gefe guda abu biyu ne Sa nake tausaya mishi a matsayin shi na dattijo wanda yake da 'ya'ya da iyalai. Ina tausayin bai kamata a ci gaba da riƙe irin wannan mutumin ba, tunda daga lokacin da mutum ya kai irin wannan age ɗin, zaka samu akwai abubuwan da bai kamata ya dinga yin sa a zaune a waje ɗaya ba. Yana buƙatar ya dan samu wani abu da zai keeping ɗin shi busy. So wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake tausaya mai. Na biyu kuma, ina tausaya masa daga rasuwar mahaifiyar shi. Ya kamata a ce yanzu yadda ya shaƙu da mahaifiyarsa ɗin da ta rasu, yana karɓar gaisuwa, yana yi mata addu'o'i. Wannan abun da yasa nake tausayin sa. Amma banda haka bana tausayin Malam Nasir El Rufa'i a bisa waɗannan abubuwan da suka faru da shi.
Wasu na kallon ma kamar ita wannan jam'iyyar ta ADC shi kawo ta kuma shi tallata ta.
To, na gaya maka cewa duk rashin biyan buƙatar sa ne. Inda a ce yau buƙatar Nasiru El Rufa'i ta biya a yadda aka zo aka kafa wannan tafiyar?
To me bambanci da sauran jagoran jam'iyyar na ADC din?
Ai kamar yadda na gaya maka cewa dukkanin waɗanda kaga suna wannan tafiyar, yanzu Tinubu zai so Peter Obi ya koma APC, zai so Kwankwaso ya koma APC, kuma na tabbata an kira su a bayan fage ba su je ba. Zai so Amaechi ya koma APC, kuma na tabbata dukkanin waɗannan mutanen da lissafo ma an kira su ba su je ba.
Istanbul.
So Istanbul duk an nemi su je, dukkanin su babu wanda na san ba a neme shi ba, domin an tabbatar da cewa zai iya kawo abin da ake so. Amma Nasiru El Rufa'in nan fa shine lokacin fa da Tinubu ya tambaye shi menene Arewa take buƙata, ya ce state police. Abin da Naja'atu ta zo ta gaya mana kenan.
A lokacin.
A lokacin abin da ya faɗa kenan, shi Arewa ba ta buƙatar komai, kawai state police take buƙata. Wannan abin shine ya provoking ɗin Naja'atu Muhammad ta kasa yin wannan tafiyar, saboda an kira Nasiru El Rufai an tambaye shi me Arewa take buƙata a matsayinsa na ɗan Arewa, ya ce state police. Bayan a lokacin ya san muna fama da rashin tsaro, ya san ana kidnapping ɗin mutane, ya san ana cikin yunwa da fatara, ya san ana cikin ƙunci. Duk a wannan lokacin El Rufai ya san da wannan abin. Aka je majalisa, da yake Allah Allah ne, Allah baya zalunci, baya bari a zalunci ba masa, ba su tabbatar da shi a wannan matsayin ministan ba. Wallahi Lukura, ina rantse ma yau inda Malam Nasir El Rufai ya zama ministan tarayyar Najeriya, wallahi tallahi da jiya yana ɗaya daga cikin mutanen da zai initiating a tarwatsa wannan taron da ake, wannan protest ɗin. Malam Nasir El Rufai ya gwamna a Kaduna, mun san irin abubuwan da ya yi. Ya yi abubuwa sosai wajen gyara Kaduna. Ba ko makiyinsa ya san cewa ya gyara Kaduna, domin ba taɓa yin gwamnan da ya yi aiki tsantsagwaron aiki a jihar Kaduna kamar Malam Nasir El Rufai ba. Ya gyara ta, amma kuma tabbas mutane da yawa Na'am?
Jihar Kaduna ko birnin cikin garin Kaduna? Jihar Kaduna ko cikin birnin Kaduna?
Ya yi abin da a gefen jihar Kaduna da kuma cikin garin Kaduna, amma akwai abubuwa kurakurai wanda ina ga yana ɗaya daga cikin wannan dalilin da ya sa ma da ya je majalisa suka nuna masa ainihin wato suna fushi da shi.
To Allah ya kyauta. To yanzu za mu dan je hutun tukan lokaci, idan muka dawo za mu dora. Masu kallon live, kuna tana sashen Kaftan TV a cikin wannan shi na sharhin jaridun wannan rana na ranar Alhamis. Kun ga inda muka kama sharhin jaridu gabsa ne muka je lokacin, sannan muka shigo da bakonmu a yayin da muke tattaunawa tare da wato fitaccen ɗan jaridan nan, sannan kuma wato mawallafi a Comrade Hassan Ibrahim da wato dan gida a wato dan jihar Kano. To yanzu kuma lokacin da dai za mu je lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ko tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga shi bakonmu. To ku dakace mana da nan ba da jama'a ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DT.
Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun lokacin ila dai kuna tana sashen Kaftan TV a cikin shi na cin jirgin ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Wato yanzu mun je wata lokaci, sannan kuma wato ga nan buɗe layi za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakonmu a game da abin da muka tattauna ko kuma ya fashin baki a wato jaridar da muka karanta a wannan rana na Alhamis. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To kafin mu samu ne mai kira na farko, ina kallon cewar dai ga namban mu na a gaban akwatin talabijin ku, za ku yi shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ko karin haske ko kuma tambaya ga bakonmu a daidai wani lokaci. To kamar ina ganin kafin mu samu wani mai kira na gaba, za mu dora daga wato inda muka tsaya. Har dai muna na jaridar Daily Trust, wanda kuma labari da ke magana kan cewar bayan sanarwar da aka yi shekaran jiya cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ziyarci mahaifarsa, wato jihar Lagos, domin ya kaddamar da wasu ayyuka wanda gwamnatin jihar ta yi da kuma gwamnatin tarayya. Kwatsam kuma sai aka ga cewar bai samu halatta ba. Shugaban su littattafai, wato Akpabio, shine wanda ya wakilce shi ya kaddamar da waɗannan ayyuka. Cece kuce ya karaɗe kafafen sadarwar zamani, wanda 'yan Najeriya suke magana kan cewar wannan ko kamar ba ko ya kunyata jihar sa bace. Amma kafin ka ba mu amsa, bara mu amshi kira na farko. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana Ali Shu'aibu daga garin Dutsen Wai, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To barka dai, da fatan an tashi lafiya.
Masha Allah, mun tashi lafiya. Ina ma babban bako da kai mai gabatarwa barka da safiya.
To duka muna amsa, ka ɗan rage ƙaran akwatin talabijin ɗin kai na shigo mana.
Na'am. Abin da zan ce shine na saurari maudu'in da ake gabatarwa, kuma alhamdulillah babban bako ya yi bayani mai gamsarwa. Yawwa.
Ni yanzu abin da nake so tambayan da zan fara shine, shi idan gwamnati da hukumar zaɓe da sauran hukumomi wanda suke da ruwa da tsaki suka yi karfa-karfa wajen in ba 'yan adawa damansu da haƙƙinsu, wani hanya ne 'yan adawa za su iya bi don ganin sun shiga wannan taka zaɓe da za a yi, musamman yadda INEC take yin katsalanda? Misali, ta ce kada a yi congress, convention, national convention. Su kuma ADC sun ce ranar on 14, 14 ga wata ba fashi. To ma'ana yanzu ana idan ranar suka yi, kuma bayan wannan lokaci suka INEC ta ki karɓi, meye matsayin kenan?
Na'am.
Sannan kuma bayan haka zai kasance ana ga ana ta tafiyan wa'ainiya, an shiga kotu jiya, maimakon a yanke hukunci kotu akan cewa waye, an ce an kuma ɗagawa sai ma ranar 14 da suke so su convention za a shiga kotu. To ni na ganin kawai ana yin gadon zare ne a ta ɓata lokaci ana jan shari'a nan har ya kai ranar da INEC ta sa deadline na cewa daga ranar ta kulle, sai ya zamanto 'yan adawa su rasa makama. To don Allah, ni abu ɗaya ne nake roƙo ga irin baƙi irin waɗannan manya. Mu ba mu da hanyar da za mu faɗakar da manyan shugabannin na adawa kamar su Peter Obi, su Kwankwaso, su Atiku. Amma tun da su ana sauraro kuma suna bayani, dan Allah duk yadda za a yi su ƙara faɗakar da su. Sannan da ƙarshe shawara na, don Allah su ƙoƙari, in ma abin nan ne ɗaukar nauyi ne wajen tallafa ma wasu, a tafi Saudiya da sauran wajen ibada, a je a roƙi Allah, Allah ya taimake mu mu kada wannan gwamnati. Sannan kuma a dinga alkunuti, domin idan aka shiga bala'i to Allah ya ce ku koma gare ni sai ku ta alkunuti. Mutanen din da ake tare su mutanen mu tashi lafiya na.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka da ka bayar a daidai wato wannan lokaci. Masu kallon har ila duk ga dai lambar mu na kamar akwatin talabijin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. To ina ganin comrade, kafin mu samu mai kira na gaba, kafin kuma ka amsa tambayar da maka, kaman ka saurari jawabin wannan mai kira na farko.
In na fahimce shi, yana nufin cewa yanzu idan aka zo ba ba su dama su je su yi congress ba saboda kotu ta sa 14 ga wata, kuma 14 ga watan nan shine ranar da ADC din za ta yi congress. To ya za su yi kenan? Ai ita INEC ba ta da wani hurumi na dole sai ta je ta yi wani witnessing din congress. Ita kawai cewa aka yi a sanar da ita kwana 21 kafin a shiga zaɓen dan ta turo wakilanta su tabbatar da an yi wannan congress din. Jam'iyyar ADC za ta yi congress ɗinta kamar yadda na samu labari, kuma kamar yadda ta tsara. Jiya ma na ga cewa inda suka shiga za su yi congress din, wato Hilton, Transcorp Hilton, an ma hana su wajen. To dole na san suna da plan B da za su je su nemo. Sannan kuma a hirarraki da yawa da muka ji Malam Nasiru El-Rufai ya yi kafin a kama shi, ya ce ita ADC plan B, plan A ce, amma suna da sauran plans da yawa. So ni ina ganin cewa idan har suka tsaya suka yi nazari ma, akwai jam'iyyu da yawa inda suke da tsarki wanda na tabbata da cewa ba za a iya shigo musu da irin wannan abun ba, ko da an shigo musu da shi irin waɗannan abubuwan ba za su yi tasiri kamar yadda waɗannan suka yi tasiri ba. Za su iya shiga waɗannan jam'iyyun domin su je su yi takarar su, lokaci bai ƙure ba. Ko a yau waɗannan suka ɗunguma suka ce gabaki ɗaya kafatanin magoya bayan jam'iyyar ADC su koma jam'iyya kaza, mu ma mun tafi, za su bi su. Ni ina ganin kawai wannan shine solution. Abu na biyu kuma shine akwai ƙungiyoyin ƙasashen waje da yawa, musamman a Amurka, kamar yadda na ga jaridu sun wallafa cewa Bola Ahmed Tinubu ya nemi haɗin gwiwa da wani kamfanin ƙasar Amurka domin su shigar da ainihin wato ƙara har ma su sanar da wato ainihin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To ina ganin akwai irin waɗannan ƙungiyoyin da za su iya shigowa ciki, domin na tabbatar da cewa yanzu Bola Ahmed Tinubu babu wanda yake tsoro irin waɗannan mutanen, su ne waɗanda yake tsoro, wanda su kaɗai yake jin maganar su. To wannan shine.
To muka koma tambayar na muka a baya cewar ana sa ran Tinubu zai je Lagos ya kaddamar da wasu ayyuka, sai aka hangi bai je ba, ya wakilta wato shugaban tabai a wato Akpabio kenan. Kana kallon wannan kaman ba gazawa ba ce kuma abun kunya ne, musamman a ce ma a mahaifarsa bai samu zuwa kaddamar da waɗannan ayyuka ba?
Ni kawai kullum yadda nake tambaya shine ta ya za a yi ma a tallar jam'iyyar APC a shekara ta 2027? Shi kanshi Bola Tinubu akwai jihohin da ba zai iya zuwa ba. Muna kallon cewa kwana-kwanan nan aka je aka kashe mutane a Jos, amma bai iya karasa cikin garin Jos ba, airport ya tsaya ya yi magana da su, ya ce minti 10 kawai zai iya ba su, saboda ba su da wutan NEPA.
To duk mutumin da zai yi maka irin wannan abun, kana tunani idan an zo za a tafi campaign akwai jihar da zai iya zuwa? Ni na tabbatar da cewa akwai jihohin da yawa da sai dai tura mataimakin shi, ba zai iya zuwa wannan wajen ba. Shi mataimakin nasa in dai da kara da dattako ba zai je wannan wajen ba, domin ya tsaya akan podium ya ɗauki lasifika yi wa mutane jam'iyyar APC da wace lugga? An samu tsaro, abinci ya yi tsada, man fetur ya sauko, ba a kashe mutane, da wannan za su yi kamfen? Ba zai iya zuwa ba. Na gaya maka shekaran jiya jiya na 'yan Lagos suke yin protest akan cewa Tinubu must go. Idan ya je ya tabbatar da cewa akwai abubuwa da za su faru wanda zai ji kunya a ce a mahaifarsa aka yi masa wannan abun, saboda ba zai iya shiga cikin su yanzu ba da sunan cewa ma ya zo
commissioner. Wannan shine dalilin da yasa ya ki zuwa.
Wannan shine dalili. Ba mamaki yana da alaka da cikin major reason, tunda yana Najeriya bai je ko ina ba. Ka san ko ai da Tinubu yake ƙaunar Lagos, kowane uzuri gare shi in dai ba wai na rashin lafiya ba, babu yadda za a ce ya ki zuwa wannan wajen commissioner din wannan project din. So ni ina zargin cewa lokaci ne ya zo yanzu da ya tabbatar da cewa akwai jihohin da ba zai iya zuwa ba. Wallahi a daidai wannan gabar ina mamakin mutane irin na Zamfara da Sokoto da Katsina da Niger da mutanen Kaduna da suke tallar Bola Ahmad Tinubu. Wallahi suna bani mamaki. Waɗannan mutanen su ne mutanen da suka fi shiga kowa masifa a irin wannan lokacin da APC take mulki a Najeriya. Yanzu nan fa nake gaya maka cewa tunda Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya an kashe mutane sama da 7,500 wanda kidnappers ne suka kashe su. An yi garkuwa da mutane sama da 12,500 wanda idan ka je karɓo naka, wallahi na san mutumin da sai da ya gama sai da komai nashi ya karɓo matarsa. Bayan ya karɓo matarsa da sati 2 aka kama mahaifinsa, ya aka zuwa ya ciyo bashin banki ya karɓo mahaifinsa. Wallahi ba a yi wata 2 ba aka harbe shi, kidnappers ne suka kashe shi. A hannunsa ya mutu. To irin waɗannan mutanen su ne idan ka tsaya ka duba sai ka dinga tausaya musu. Kuma waɗannan data boys ɗin da ake ba su kuɗi suna tallar APC, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa idan gwamnatin ta zarce sai sun fi kowa shiga masifa. Wallahi irin ka iri na ba za mu shiga masifar da za su shiga ba. Amma mu abin da ya sa muke zuwa muna wayarwa da mutane, yau idan Bola Ahmad Tinubu ya gyara salon mulkin sa, wala a wannan teburin za mu zo mu gaya wa mutane cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, mutane ku ƙara zaɓar sa. Amma babu yadda za a yi kai talla abin da ka san idan ka yi talla shi, in ka je ranar lahira sai Allah ya titsiye ka ya tambaye ka me yasa kai tallar wannan abin bayan ka san zai cutar da al'umma. Ina ƙara kalubalanta har yanzu, me yasa malaman da suka yi Muslim Muslim ticket har yanzu mutum ɗaya ne kawai ke tallar Muslim Muslim din, shi ma saboda buƙatar kansa ne, Sheikh Yahaya Jingir. Ni na tabbatar da cewa in banda da buƙatar kansa wallahi bai isa zo ya mana tallar Muslim Muslim ticket ba.
Wani mai kira na gaba, bara mu ji wani. Da muke tare? Da muke tare? Wa alaikum salamatullah.
Sunana Abubakar Atiku daga Kano, Kofar Wambai.
Na Malam Atiku Abubakar daga Kofar Wambai Kano, muna tare da kai.
Ni shawara ce zan bayar da shugabannin nan
Na'am.
na APC gabaki ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, kar su sake su ce za su fita su canja wata jam'iyya. Su dage duk wani tsanani da za a yi musu da wani tuggu da za a yi, su tsaya a kan lokacin da 14 ga wata ya yi da aiwatar da convention ɗinsu, ba abin da zai faru wallahi. Duk duniya ba wanda ya fi kowa son zaman lafiya irin shi shugaban ƙasa. Kuma mu yanzu 'yan arewa kanmu ya waye.
Na'am.
Duk wani abu da za a tsara daidai muke da mu ba da rayuwar mu wallahi. Ba abin da zai faru, muna tare da su. Kuma Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya shige musu gaba. Kuma duk wanda yake da hannu, ko malami ko wani ɗan kasuwa ko wani babba, Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Muna nan muna addu'a ba dare ba rana da kuɗinmu.
Na'am.
In Allah ne wanda yake da hannu akan kashe al'ummar nan na garuruwa daban-daban. Amma da malamanmu da 'yan kasuwanmu da ma'aikatan gwamnati suka haƙura suka bari ana cin zarafin al'umma.
To sai ka ƙara. To ga wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamatullah.
Malam Yusuf Muhammad Lukoro.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To barka da ya kwana biyu.
To alhamdulillah, tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki.
To.
Bari mu tafi kai tsaye akan maganar dambarwar siyasar jam'iyyar APC.
Na'am.
Wato kullum abin da muke kira ga jagororin nan, Malam Yusuf, wato a baya mu ɗan tuno tarihi kaɗan. Lokacin Jonathan, da wanda yake APRP, da wanda yake APGA, da wanda yake NDC, da wanda yake gaba ɗaya, zuwa muka yi muka haɗa kanmu domin mu ga mun kawar da Jonathan. Saboda menene? Matsalar halin tsaron. To yanzu haka matsalar nan ta ADC, hakan ya kamata a zo. Saboda su ɗan ADC suna cika bakin su kaɗai gayya ne, kuma wannan abun ba haka yake ba. Yanzu ga matsalolin da aka samu, to fa yanzu dama da muke gani shine duk take-taken kar ADC ta shiga zaɓe shi ake mata, amma suna da dama guda biyu ya rage musu. Dama ta farko ita ce ko su yi haƙuri su yadda da jagorancin Nafi'u da yake claiming din shi ne national chairman, su tafi har zuwa lokacin convention da za su yi zaɓen shugabanni. Dama ta ɗaya kenan. Dama ta biyu kuwa idan ya rage musu, ba abin da ya rage musu illa su dawo su narke su dawo ƙarƙashin jam'iyyar PRP, ƙarƙashin jagorancin Dr. Hakim Baba Ahmad. Ita ce jam'iyyar da za su samu soft landing ba tare da nuna bambancin yau kuka shigo ba, jiya kuka shigo, saboda Dr. Hakim Baba Ahmad ba mutum ba ne koyayye, mutum ne sananne. Ita kuma gwamnatin ta san wani irin gwagwarmaya Hakim Baba Ahmad yake yi a cikin tafiyar nan. Amma in ba waɗannan dama biyu ADC za su ɗauka su yi amfani da shi ba, to ina mai tabbatar musu kowace irin jam'iyya za su shiga, wannan jam'iyya ta riga ta musu kafar gwiwa, ta riga ta musu tutsu, ba za su iya samun abin da suke so ba. Amma muna kiransu da bakin sun wai gaba sa in baya, jam'iyyar PRP na nan ta yi shirin marabtar su domin a ceto 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. Malamin su Lakor, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a tashi.
To muna godiya dan PRP da wannan gudunmawa naka a daidai wato wannan lokaci. To masu kallon, har ila yau dai ga layinmu na gaban akwatin talabijin kai kushuwa domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ina ganin kafin mu ƙara samu mai kira na gaba, comrade, kamar ɗazu kana jawabi.
Na'am.
Da ce kamar kana jawabi ne ɗazu, ko kuma ce ka ji wannan kira na Wato Alhaji Atiku Abubakar da ya kira daga Izir Ƙofar Wambai ne?
Na'am. Kano.
Wato Kano. Ban san me zaka ce ba, sai kuma dan PRP shi ma da ya kira daga
Na'am, shi kamar magana da shi dan uwa daga Kano. Magana ce mai kyau, ni ma bana goyon bayan sa fita din. Duk wata wuya, duk rintsi da aka kafa jam'iyyar duk wata gwagwarmaya haka aka yi APC yayi har ta kawo abin da ta kawo a yanzu.
Duk wata gwagwarmaya
Su jure, su jajirce. Ni ba na jin cewa shugaban hukumar INEC zai iya cire sunan ADC daga cikin ballot paper. Ba ya da wannan hurumin, ba zai yi ba, saboda ba kotu bace ta sa shi. Ko abubuwan da yake yi din a yanzu, ai ba kotu bace ta saka shi. Kotu cewa ta yi a tsaya a matsayin da ake kai. Wanne ne matsayin da ake kai? Kowa ya tsaya a matsayin da yake kai. Amma shi da ya tashi fassara dokar, sai ya fassara ta ba daidai ba, sai ya cire sunan David Mark daga cikin portal na INEC na ADC din. So ni ina ganin kamar abin da shi ya faɗa, dan uwa Atiku Abubakar, su tsaya su jajirce. Ita gwagwarmaya ba a yin ta da sauƙi. Sannan duk abin da zaka samu, ita kanta demokuraɗiyyar da aka kafa ta, sai da wasu suka mutu, sai da aka kashe wasu tukunna aka kafa demokuraɗiyya. Don ina ganin su jajirce din, su yi haƙuri a je har matsayin da za a kai, domin ba don komai ba, kai ka san waɗannan mutane da suka haɗu ba su kama da mutanen da za a raina wa yau ba, ba kuma su yi kama da mutanen da za su zo da ba a murɗe musu ba. Ni ina ganin su jajirce din, su ci gaba da yi har zuwa ranar da za a yi convention. Kamar yadda na gaya ma, sai dai in ƙara ɗaga lokacin su kai, amma wannan convention din ba abin da zai hana su su yi shi, domin INEC ba ta da hurumin ta hana convention, ba kuma ta da hurumin da dole sai ta ji tukuna za a tabbatar da an yi convention. Kawai cewa aka yi a sanar da su kwana 21 kafin convention din. Idan aka sanar da su, ruwansu ne su je su yi wuta ne su, ruwansu ne kuma ba za su je ba. Sannan shi dan jam'iyyar PRP kamar ya zo yana tallata jam'iyyar sani cewa ADC su koma PRP, ita kaɗai ce za ta iya kawo musu mafita a bisa halin da ake ciki.
Karkashin Baba Ahmad.
Baba Ahmad. So yana tallar jam'iyyar sa ne, sannan a gefe guda kuma yana magana a ji wa Nafi'u biyayya. Ta ya za a kai wa mutumin da ya rubuta resignation letter biyayya? Ya rubuta resignation letter, ya ajiye aiki, kuma ya je ya yi witnessing din wannan NWC din da aka je aka yi. Sannan kuma daga baya yanzu wani dalili ya dawo ya ce shi chairman ne, shine chairman din party. Sannan kuma a zo a ci gaba da bin shi a wani dalili? Ai babu yadda za a su ci gaba da bin shi. Ba na goyon bayan su ci gaba da bin shi. Magana ce ta lokaci, kuma na tabbata da cewa alƙalai su masu hankali ne, sun san abin da ake yi kuma sun san ya kamata.
Amma ba kallon kila ba makin suka koma PRP za su huta da waɗannan ƙalubale?
Ni ba na jin cewa lokaci ma ya ƙure yanzu. PRP ɗin nan, idan ma yana magana Hakim Baba Ahmad, Hakim Baba Ahmad ba shi ba ne kwanan nan yayi resigning daga Daga SA na Tinubu ya koma jam'iyyar PRP. So ina tunanin cewa ya koma jam'iyyar PRP.
Shi ma kana bani shi ma wato da APC yake kenan.
Shi ma dan APC ne ba. Dukkanin wani wanda ka gani, wato kawai a siyasar Najeriya wani abu ne guda ɗaya, sai dai a ce kawai da baki baki kwara dan baki, da baki kwara baki baki.
Da bakin kirin. Wani mai kira. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Alƙasim Yahaya Unguwa Uku daga nan jihar Kano.
Na'am, to Alƙasim Unguwa Uku, muna tare da kai.
To gaskiya ni zan yi magana ne kan wannan rikita da ake ta rikicin jam'iyyar ADC, sabuwar jam'iyya ta haɗaka, wanda nake so mutane su fahimta, musamman 'yan Najeriya, kada a ɗauke musu hankali. Kullum mu riƙa shugabanni kyakkyawan zato, mu riƙa musu addu'a, kuma mu san wa ya kamata mu zaɓa, a daina maganar jam'iyya. Dalili shi ne in ka ɗauki wannan haɗakar da kanta da ake da sunan mafita a Najeriya, za ga magana ce ta buƙatar kai. Yanzu yadda man fetur yake hauhawa da yadda aka shiga tsadar rayuwa da kuncin rayuwa, a dukkanin wannan jagoran da ka gani suna zanga-zanga jiya da sunan mafita suke nemo wa Najeriya, a baya wani yunkuri suka taɓa yi na nemo wa talaka mafita akan wani abu da ya gallaza wa talaka? An yi kashe-kashe a jihohi a arewa da wasu abubuwa da suke faruwa a Najeriya mara daɗi. Sun taɓa fitowa sun yi zanga-zanga na nuna kin amincewa da wannan abun ko sai an ɗauki mataki? Kaga ba a wannan. Duk masifar da aka shiga ta rayuwa da tsadar rayuwa, talaka ya shiga hali, wa ka taɓa ga ya fito ya je ya yi zanga-zanga a majalisa ko a Senate ko a fadar shugaban ƙasa kan cewa sai an sauƙa talaka? Da aka magana ce ta buƙatar kai, sun zo su haɗu kawai don buƙatar kowa ta biya, kuma su suka san dalilansu. Amma magana ɗauke mana hankali da mafitar Najeriya, wannan babu ita. Illa ka mu koma daga ƙasa mu kalli wakilai na gari da waɗanda suka cancanta, mu riƙa zaɓe bisa cancanta da, amma ka riƙa ɗauke mana hankali da sunan wata jam'iyya ko sunan wata haɗaka don neman motar Najeriya. Wannan shi ne jan hankali na ga 'yan Najeriya. Su kuma shugabannin suka samu damammaki a yanzu, muna yi musu addu'a, Allah ya musu jagoranci, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane gaskiya. Sannan kuma mu ma ƙuri'an mu ta zama makamin mu na wajen canjawa ko kuma gyarawa. Allah ya mana jagora. Alƙasim Yahaya Unguwa Uku da Kano.
Na'am, to kaji Alkasim Yahaya wato daga Unguwa Uku, dan uwanka Bakano. Ban san ko ka saurari jawabansa.
Na saurari bayanansa. Ai kamar bayanin da na yi ɗazu ne, na ce akwai mutane da yawa ma da suke ganin kamar wannan gangamin da aka taho mutane ne suke nema kansu mafita. Na yi bayani da za a baya, na ce waɗannan mutanen sun kafi ƙarfin su zo su nema kansu mafita a yanzu, domin duk wani abu da kake tunanin bawa yana nema a wajen Ubangiji, Allah ya riga ya ba su. Kawai dai na yarda da maganar sa na cewa mutane su yi amfani da ƙuri'unsu su zama su ne makamansu, sannan a yi wa shugabanni addu'a. Amma a gefe guda ni ban yarda da cewa to shi ma dan jam'iyyar APC ne yake nan ya yarda da cewa ana kashe mutane. Ni abin da yake ban mamaki shine yan APC sun yarda da cewa ana kashe mutane, ba su fito su suke zanga-zanga ba, ko kuma shikenan idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. In har sun yarda da cewa ana kashe-kashe tun a karan farko din da su suke cikin jam'iyyar, me yasa ba su fito suka yi protest ba domin a daina kashe mutane din, su ja kunne? Sai yanzu da kuma wasu mutane suka fito daga gefe suna ganin cewa suna so su kawo sauyi. Irin waɗannan abubuwa ne jam'iyyar APC ta ita ma lokacin Goodluck Jonathan, lokacin da ana Boko Haram ɗin nan, suna ganin cewa Jonathan ya gaza, aka fito a masallatai aka dinga yin alƙunutu. Babu irin alƙunutun da ba yi wa Jonathan ba a ƙasar nan. Sai da ya zamto cewa masallatan kamsin salawatu ma an mai da su wani dandali na yin alƙunutu. Shi Tinubu ya gode Allah, har yanzu ban ji wani masallaci da suka fara mai alƙunutu a Najeriya ba, domin daga lokacin da aka ɗauko yi masa wannan alƙunutun, to ɗaukowar lallacewar shi ta taho a siyasance, domin babu yadda za a yi mutum ya je ya ɗaga hannu ana zalunta sai roƙi Allah, Allah bai saka mai ba. So ni ina ganin cewa waɗannan abubuwan da waɗannan mutanen suke yi, kamata ya mu goya musu baya, mu taya su addu'a. Idan kuma har Tinubu zai iya gyarawa ɗan sauran shekara ɗaya da ya rage mashi ɗin nan, Allah ya ba shi ikon gyarawa.
Amin. To cikin saƙon ɗaya, ko me kiran ga Najeriya?
To kiran da zan yi ni musamman ga su 'yan Najeriya, muna so kowa ya tanaji ƙuri'arsa, sannan kuma su tabbatar da cewa idan zaɓe ya zo su zaɓi mutumin kirki. Kun ga dai halin da muka shiga, su kansu masu kuɗin kuka suke yi. Wallahi idan aka baka labarin irin halin da ake ciki yanzu, kansu manyan mutanen waɗanda suka tara, wallahi ba daɗin mulkin nan suke ji ba. Kuma yana da alaƙa da yanzu Lukoro, kai ka sani yanzu idan ka tashi zaka tafi Zaria ko zaka tafi Kaduna daga nan Abuja, sai ka biya kuɗin mota 10,000. In a gefen titi zaka tare ta sai ka biya 8,000, wanda a da ₦1,000 zaka biya ka tafi.
500 ma.
500 zaka biya ka tafi. To kuma irin wannan gaban ne za a ce wai mutum ba zai fito ya canza gwamnatin nan ba. Da idan ka je kanti zaka sai shinkafa ne 7,500, amma yanzu Ka sa 52,000 za ka siye ta. Kuma wannan ya sa wai ka ce wai mutane ba za su fito su yaƙi wannan gwamnatin ba. Yanzu mutum ne zai tafi neman kuɗi, amma idan ya je neman kuɗin nan, kuɗin da ya samu ya gama cin abinci da su, ya tura iyalansa abin da zai tura, kuɗin mota sai ya roƙa idan zai koma garin su. Kuma akan wannan ne yanzu zaka ce wai mutum ba zai je ya nemi wa kansa mafita ba?
To,
So ni ina kiran 'yan Najeriya su fito da ƙuri'unsu ranar zaɓe, su yanke wa mutanen nan hukunci daidai da irin abin da suka yi musu.
Na'am, to comrade, muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka bar, da fatan nan gaba kan kowa za ka ƙara ba mu.
Insha Allah.
Da fatan mai girma gonan Kano ya ce ka zo ka zama deputy, kila za ka Hausa.
Ba na so.
To muna godiya masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wato sharhin jaridu. A madadin bakon namu wanda muka kasance tare da shi, wato shine shugaban wato kamfanin jarida na wanda ake wallafa wato Map Magazine kenan, sannan kuma ɗan jarida dan gwagwarmaya, duka a madadin su sai kun da suka sada mu da ku, duka madadin su ni Yusuf Shehu Koro da jagoran ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan in Allah ya kai mu gobe za ku ƙara kasancewa da mu daidai misalin ƙarfe 9 domin ganin wato wani sabon shirin. Ma salam.